Loda kaya a kan motocin kasuwa fiye da kima na ɗaya daga cikin ababen da ke samar da yawan haɗura a titunan Najeriya da ke zama sanadiyar rasa rayuka da hasarar dukiyoyi. Wannan ne ya zama dalilin na nemi jin ta bakin shugaban ƙungiyar direbobi NATO, Alhaji Sani Gwaranyo. Ya suke kallon direbobi na loda kaya fiye da kima, abin da ke zama sanadiyar samar da haɗura?
Muna da doka ƙwarai, ba mu bari a yi overload, kuma ba mu bari a sa kaya sama. Sai dai in mutum ya ɗauko kaya ne daga can cikin gari, in ya biyo ya tsaya, wannan ba mu cewa kada ka tsaya. Illa overload tana da yawa. Sannan ita kan shi sha'anin tuƙi, an yi overload ga direba, musamman akwai wani overload wanda mu kanmu muna doka akan shi. Wani abu da aka ce maka langu, direba shi azan mutum nan shi komo shi azan mutum nan gehe, to wannan doka ta a gurin mu kuma akwai illa ƙwarai.
A nasu ɓangare, hukumar kare haɗura ta ƙasa reshen jihar Sokoto, na nemi jin ta bakin mai magana da yawunsu, wato Malam Aliyu Garba Kanya, me zai ce akan yadda direbobi ke loda kaya fiye da kima da yin lodin ganganci, wanda shi kansa ya bayyana yadda suke yi tsakaninsu da waɗannan direbobi.
Issue na overloading abu ne wanda ya kai muna intaha. Bakin gwargwado, hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa, musamman nan ofis ɗin jihar Sokoto, muna iya yin mu. Don yanzu magana ga da muke, idan za ku je ofis ɗinmu, za ku cin musu kafin a ba su izinin su biya tara, an tara su ana ba su ilimi na gaya musu illolin wannan overloading ɗin. Shi yasa aka ce ilimi gulbi ne. Don haka kuma mu ba za mu kasance ko ina muna nan a gurin ba. Tsakaninsu suna da yare da suke yi wa junansu. Idan suka ɗaga yatsa, direba ya haɗu da direba ɗan uwan shi, ya ɗaga yatsa, ya yi yatsa ƙasa, cewa za akwai yaren da suke cewa shaggun na nan, cewa da hukumar kiyaye haɗura suna a wurin. Sai ka ga idan waga titin an san suna titi kaza zuwa wuri kaza, sai su kauce su ɗauki wata hanya. Saboda haka waɗannan da kuka gani da overloading, sai sun samu bayanin ɓangaren da jami'anmu suke, sai su yi ƙoƙari su kauce musu. So shi yasa har koyaushe mu kuma saboda haka muke ƙoƙarin canza salon sintiri da ba ma tsaya wuri guda dindindin. Da mun ɗan tsaya nan na ɗan lokaci, kafin su ankara mun canza wuri. Shi yasa muke samun kama su yau da kullum.
Ƙarshen rahoton kenan, Umar Bandi Kore, Hausa Bakwai TV daga Sokoto, tarayyar Najeriya.